To jama'a, assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Bahaushe ya ce ranar wanka ai ba a ɓoyen cibi turƙa shi. Ga fa dalilin da ya sa Rahama Sadau, wato fitaccen jaruman nan ta masana'antar Kano, ta shirya wa kanta auren da bata so ba kuma bata yi niyya ba. Wannan shi ake kira da duk nisan gari fa akwai na gabansa. Yanzu yanzu aka bankaɗo wani asiri a yanzu. Hakan ne ya saka ake ganin kamar auren Rahama Sadau zai fa iya mutuwa a yau ba ma a gobe ba. Don jin abubuwan da ya faru da Rahama Sadau Sa'id, wato ko fitaccen jarumar masana'antar ta Kano, ku saurare mu a cikin wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshen sa, saboda zai amfane ki kuma kai ma zai amfani ka, masu jin mu kuma masu sauraron mu. Ni da kaina da na ji wannan bidiyon kuma na kalla, abin ya ɗaure min kai, kuma na yi mamakin da ban taɓa mamaki ba, kuma nake ganin anya wannan abun gaske ne. Sai na tabbatar da kai wannan abun ai ba ƙarya bane ba, gaske ne ma, ba wai gaibu ne kuma ba wai sharri aka yi mata ba, gaske ne. Dan abin da ya fi wannan ma ya tabbatar nan, kuma gashi ta ma ta tabbatar da kiran nata sabon salon a yanzu yanzu. Masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ce, ta mu ce masoya. Ba mu da abun da za mu ce muku sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi da kuke saurara tasha kuma kuke kaɗa mata subscribe. Wannan shi ne muka tabbatar da muna ba ku farin ciki kuma muna ba ku nishaɗi kuma muna ɗora muku gaskiya da gaskiya. Akwai mutanen da suke sauraron tashar Arewa Blog TV saboda sun san tasha ce ita ce amintacciya mai kawo gaskiya da gaskiya. Bahaushe ya ce wai malam ya sai malam. Don wasu in ba ganin suka yi labari a Arewa Blog TV ba, ba fa sa kalla kuma ba sa saurara, ballantana ma su yi mata subscribe. Hakan ne ya saka tashar ta samu sigina kuma ta samu informa, ma'ana ta samu ɗaurin gindi a gurin manyan manyan jigajigan masana'antar ta Kano. Hakan ne ya saka manyan manyan jigajigan masana'antar Kano su ma suka goyi bayan a ci gaba da yi mata subscribe, saboda tasha ce ingantacciya kuma tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya, babu almundahana kuma babu ojoro, babu walawala. Abubuwan da ya faru da Rahama Sadau, kafin mu ja ku zance, kar ku ce da mun ja ku zance. Yanzu yanzu za mu bankaɗa muku asirin da aka kama Rahama Sadau da shi. A sai dama Rahama Sadau da ma tana da aure bata sani. A shi dama Rahama Sadau ta taɓa yin aure har guda biyu, ta ɓoye mijin da ya aure ta kuma take nuna masa ita bata taɓa yin aure ba. Wannan dalilin ne ya saka aurenta ake ganin kamar zai iya mutuwa a yau ba ma a gobe ba. Bisa yadda mijin nata yake tambayar ta, ta faɗa mai gaskiya, take ce masa ni dai in dai zan faɗa maka gaskiya ka yadda ban taɓa aure ba kuma ban san daɗin ɗa namiji ba, bantana kuma a ce na aure. Hakan ne ya saka wasu suke cewa na aure saboda suna so su kashe mini kasuwa ta. Da aka je gurin likita, babbar likitan da yake magana a ji a Abuja, tabbas ya wallafa wa duniya Rahama Sadau ta taɓa aure har sau biyu. Hakan ne saka mijinta yake cewa ya zama dole su yi wannan.